To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin na Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a masu sauraron mu, mun dawo, za mu zo mu ci gaba da program da Malam Asadu Sunna akan zance na gwamnati daidai ta yi ko dai a'a gwamnati ta yi kuskure, ta kuskure ga ajiye karatun nan na Malam Abdul Jabbar. Gwamnati ta yi masa adalci ko ba ta yi masa adalci ba? Kamar yadda muke samun zance a gun mutane da yawa, su ce a ba yi masa adalci ba, su ce an yi daidai. To za mu tattauna da Malam Asadu Sunna akan haka in Allah so ya yarda. Yanzu haka za mu taho muku kenan mu ji zance. Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Anas, ina gaisuwa.
Roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana a kan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci. Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu.
Abdulsalam Ali, ina gaisuwa.
Da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube. Kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a maƙera, sai ka ganta a masaƙa. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta.
Hajiya Surayya.
Amma tana buƙatar goyon bayan al'umma.
Bilkisu Isa, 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 ina gaisuwa.
Musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri Bulunkutu, irin wannan ne ya faru. Ga Maitatsine, har yanzu ana fama.
Hajiya Habiba Muhammad, ina gaisuwa. Wa alaiki salam.
Duk kuma kan sigar musulunci, an gurɓanta musulunci, an mai da shi shi ne musulunci.
Drew, kwana biyu. Keta, ina gaisuwa.
To wannan yaƙi Yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa huɗuba, shi ma talaka a yi masa huɗuba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci.
Salam, ina gaisuwa.
Mai mulki shi kullum shi ne, amma ba a duban shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari
Kwamra, ina gaisuwa.
kamar yadda muka faɗa, yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ba abin damuwa.
Shak Tijjani Ahmad, ina gaisuwa. Ali Adamu, ina gaisuwa.
Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku, ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukar matakai, ta fara fa nace, ta Ɗaukan matakai domin tana buƙatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa. Da malamai suka zo, duk mun ji abin da suka faɗa. Amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babba abin da za a same ka shine hujja. Ina shaida, ina kaza, ina kaza. To, kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala. Inda kamar tun da farko mun yi tsalle, mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki, daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce, kai, wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To, saboda haka muna gode muku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe Juma'a, in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana a kan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu, domin
Ya ban ga zakiya na ba.
Abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an bar mutum ya yi ƙarfi. Wannan ba za mu bar shi ya ƙarfi ba.
To jama'a, salamu alaikum. Rasulun aminin, Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, mun ji a bakin shugaba gwamna na Kano, shine Ganduje, zancen da ya yi. To yanzu za mu shiga cikin mu duba shin abin da gwamnati na Kano matakin da suka ɗauki akan Sheikh Abdul Jabbar daidai ne ko dai a'a ba daidai ba ne. To shi ya kamata za mu shiga ciki a yanzu. Sa'annan alhamdulillahi, alhamdulillahi, da na tashi bacci mun samu wani bawan Allah an gayyace mu akan za a zauna da Malam Abdul Jabbar, wai gwamnati gwamna na wanga press statement kenan da aka yi daga Kano, gwamna na Kano da a zauna da Malam Abdul Jabbar, da a zauna da shi. Za a yi mukabala, wai za a gayyaci, ga audio da komai ma ai mini na ba da mi saboda ga abin da aka turo muna, za a zauna da shi, za a yi mukabala. Sannan mu kuma ana ba mu gayyata in muna da wakilai su ma su zo su ɗauki wannan program na live. Nan da sati 2 an ce za a gayyace malluma outside Kano, manya-manyan malluma na ɗariku. In an ce manya-manyan malluma na ɗariku, na san ba za a guje ba, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi yana ciki dole, Sheikh Sharif Saleh, ai su ne shugabannin wayannan zama, ina da sure, ina da sure. To, insha Allahu za a zauna, wai an ce an ba su nan da sati 2 a je a shirya, a zauna a duba wanne za a ɗauki, wani topic za a tackle sosai, wanne da a zauna a kai, Kuma gashi nan turo min, na saka muku akan shafi. Kuma wannan an turo ne from the governor, from the governor na Kano. Zancen da aka tattauna kenan. Kuma gashi nan an turo muna, ana gayyatar mu, mu kuma muna da wakilai a Kano su zo su zauna. Alhamdulillahi, Malam Abu Arifi, na gode. Kuma mun gode da irin wannan mu ma mutuntawa da aka mutunta mu, mu ma aka turo mana da haka. Wallahi mu ma muna godiya matuka sosai. Gaskiya ba wallan da turo mini, ga za ku ji dai muryan shi na nan da safe. Gaskiya ga abin da aka turo mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Sarki Zaki. Da fatan kana nan lafiya, kana ƙoƙari. Allah ci gaba da dafa maka, ya tsare kai, kare ka daga dukkan masharanta.
Kun gani?
Dama dogon labarin shine gwamnatin Kano ta malamai na kowane ɓangare, da ɗan ɗariƙa ne, da 'yan Izala ne, da 'yan Tijjaniya ne, duk an yi. Gwamnatin Kano ta yarda cewa za a zo a zauna da Abdul Jabbar akan wannan aƙidojin nashi da yake magana a kai. Kuma shi yana ganin kamar ba ya mai adalci ba. Ya nemi malamai, ya nemi malamai a zo a zauna da shi, an ki. Su kuma malaman Ahlus Sunna da sauran 'yan ragowar Tijjaniya, su kuma sun ga sun sha challenge ɗinsa ya zo a zauna. A sun su suna zargin guduwa yake yaki, shi kuma ya ce an ki a zo a zauna da shi. Saboda haka aka zauna da kwamishinan 'yan sanda da sarakuna da manyan-manyan mutane da sauran malamai, aka ce za a zo a zauna, za a nan da sati 2 kowa ya je ya shiri akan tambayoyi da kalubalen da suke so za su yi mukabala da shi. Sannan shi kuma ya je ya shirya ansoshinsa. Sannan kuma za a nemo mutane, malamai manya daga wajen Kano, daga ɗarikun daban-daban, waɗanda suka zama manya ne a ɗarikar Tijjaniya ko cikin Izala ne, ko domin a samu a zo a zauna da shi a tattauna, shi ya faɗi hujjojinsa na maganganun da yake yi. In ya so su kuma suna da martani, su mai masa da martani. A ƙarshe dai a zo a gane cewa in abubuwan da yake faɗa in yana da hujja to, in ba shi da hujja a faɗa mai ga yanda abubuwan suke. Shine abin da labar wannan sanarwar da na aiko maka take. Press secretary ne na gwamnan Kano ya aiko mun. Shi ne na ce to, kuma an ce za a gayyaci, za a yi shi kai tsaye, za a haɗa tashoshin gidajen rediyo, kuma za a haɗa, ina jin kamar da su Voice of America da su International Radio ma duk za a haɗa da su. Shi ne na ce to, kai ma kaga da kana da wakili, in ka zo kai ma za ka iya recording ko kuma za ka iya linking up tunda live za.
To jama'a, kun ga abin da aka turo mana. Insha Allahu za a zauna da su. Insha Allah mu ma za mu samu wakilanmu da ke ƙasar Kano. Insha Allahu da mu ma muna da wakili ya zo ya tsaya gun. To insha Allahu mu ma mun ji daɗin haka da taya mana da aka yi. Insha Allahu ma za mu samu wakili da za a yi zama wannan zama. Insha Allahu mu ma a zo live, da ikon Allah za a same shi live kan Rasulun Aminu. Insha Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu, mu ma za mu yi iya ƙoƙarin mu, da ikon Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga mun samu shi live. Malam Haruna Musa, na ganka, har yanzu ban ji dai ka kira ne ba, ban ga kiran ka ba, Malam Haruna Musa. Jama'a ku yi haƙuri. Muna kiran Shak kenan, muna kiran Shak Malam Asadus Sunnah a kan wannan wuri kenan. Har yanzu muna kiran Malam Asadus Sunnah, ba mu same shi ba, ku yi haƙuri. Shi yasa abin da dai gaskiya za a zauna a nan. Malam Sanusi Amore, na ganka. Malam Sanusi Asadus Sunnah Amore, na ganka. Yasa zaman mu a nan gaskiya alhamdulillahi, Allah ya sa zaman da za yi a yi zama lafiya, ƙare lafiya. Insha Allah a ga a'a, an yi adalci ba adalci ba, insha Allah wurin zama za a gani. Yasa jama'a, yasa jama'a da ke sauraron mu, mun samu shak ya yi ready, ku yi haƙuri, shak dai sa hula. Eh, ya to shak ya sa hula. Eh, to akan wannan zama da aka ce za yi na Kano, wai nan da sati 2, nan da 2 weeks. Yasa na yi wa Shek Malam Asadus Sunnah ma magana kan haka da aka turo mana wannan daga secretary ne from the governor, Ajiya Alima Kila sanda zuwa, from the governor na Kano za a yi zama. Allah ya sa a yi zama. Mu ma da ikon Allah za mu yi iya ƙoƙarin mu kan da za mu same shi live. Za mu yi iya ƙoƙarin mu in Allah so ya yarda. Sa'an kun gani ƙoƙarin mu ne, in ba ku gani ba kuma mun try ne ba, amma dole da ikon Allah za mu samu. In Allah ya da za mu samu, da ikon Allah za mu samu.
Alright. To jama'a, ga masu cewa an yi adalci da masu cewa sam ba yi adalci ba. Gaskiya audio yana ta zuzzuwa da wasu ababa. Sai ka ce nan ne office ɗin Ganduje. To amma alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare da Sheikh Malam Asadus Sunnah akan wannan zance. Jama'a da yawa na san da muka saka jiya, da yawa na cewa wai obvious maganar da muka ce shin an yi adalci ko ba adalci ba, wai wanda muka gayyata ya zo ya ce an yi adalci, dole za a ce ba yi adalci ba. Amma Turawa na magana wai da maganan mutum ake gane hankalinsa, in ji Turawa, wai da maganan mutum ake, Malam Muktar na ganka, wai da maganan mutum ake gane hankalinsa. Saboda jama'a, wallahi kana iya kaga yariya fara budurwa kyakkyawa, kana ganin a wallahi wannan mace, wallahi macin aure ne, na same ta zan aure ta zan, kana ganin ta kyakkyawa, ga ta nan doguwa sayayya, amma da ka kusa da ita, da ta buɗe bakinta, da ta yi maka magana, shi kaga ba wawuyan duniya da ya kai ta. Haka da ka ga namiji kana ganin shi gashi nan tsayayye, kyakkyawan namiji, kana ganin shi tsayayye sosai, kina ganin a wallahi wannan na same shi, wallahi ya na aure shi, ina son shi sosai. Da kin kusa da shi, da ya buɗe bakin shi, za ki ce a wannan ba wawan duniya da ya kai shi. Wai da maganan mutum ake gane mutum, da maganan mutum da shi ake gane mutum, ba ga kallon mutum ba. Shi yasa in mun ce yau za mu gayyato Malam Asadus Sunnah akan wannan zance, abin da gwamnati ta yi wa Malam Abdul Jabbar, shin ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Ba ka iya ka yanke hukunci ka ce, ba ka yanke hukunci ka gane cewa a'a, ai tun da wanda za mu gayyato a makiyin Malam Abdul Jabbar ne, yasa ba za a iya a yi adalci a nan ba. A'a, haka za mu iya mu gayyato almajiri Malam Abdul Jabbar ya zo a nan, shi ga cewa ga maganan shi ma ka kama shi ma guilty. Haka za mu iya mu gayyato Malam Asadus Sunnah, shi kuma a'a, ga maganan Malam Asadus Sunnah ashe ba ya ma wannan adalci ba. Yasa jama'a kowa ya saurara, komai hujja ne, komai hujja ne, komai na tafiya hujja ne. Kuma za mu yi shi open discussion, open discussion. Amma ma kowa ya kwantar da hankalinsa. Malam Asadus Sunnah yana da hujjoji da yawa shi ma da zai kawo nashi, yana da hujjoji nashi sosai da shi ma zai kawo. Shi yasa jama'a, ku bari mun fara very late, ku bari mu ji bakin magana bakin Sheikh Malam Asadus Sunnah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Ga wannan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bismillah, Shehu.
In ka rufe shi. Minti ne da Allah, sarki zaki.
To, masha Allah, masha Allah, Shehu. Shi yasa jama'a da ake sauraron mu akan wannan layi, mu kwantar da hankalinmu, za mu ji zance. Shin abin da muke tattaunawa muna kan katari ko dai a'a ba mu akan katari? Mu samu mu ji wannan zance na Sheikh Malam Abdul Jabbar akan zance da yake faɗiwa. Ni dai gaskiya ban yanke masa hukunci ba, face na ji wani audio, wani video ne da aka yi kwanaki, gaskiya hankali ya tashi sosai. Ehe. Na ganka Walida Abdul to shi yasa jama'a akwai wasu zantuttuka da ake faɗi. Washe kaga Malam Abdul Jabbar in ya zo ya faɗa, shi ya ce a'a, shi ya karanta ne a littafi. To, shi ya karanta ne a littafi, kuma kan a littafi mun san cewa kamar a Yahudawa na iya shigar da ababa da yawa a cikin littafinmu. Our littafi is not safe. Tunda wallahi Bayahude na iya sai, Christian na iya sai Kur'ani a zamaninmu nan. Malam Abdullahi, Christian wallahi yana iya sai littafinmu. Yau na iya sai littafi. In na sai littafi, wallahi na iya nima in je in warware, nima in zana nawa ciki, kuma muna bun ƙara na ciki, in bari kuma a ga printing press da yawa. In je in bari a print, maybe za ga cewa wani abu ne haka. Amma Alkur'ani shi wannan daban ne.
Wannan ko ka kara, wallahi tallahi, yasa muna da hafizai da ko ka kara, wallahi ana gane, a wannan ka kara ne, wannan ba shi a cikin Alkur'ani. Kaman karanta maka Fatiha, da wani ya karanta maka Fatiha, wallahi in ya shigar da wani abu ka san ya shigar da, in ya bar wani abu ka san ya bar wani abu. Alkur'ani to wannan ba kan da za ka yi. Amma irin wani wai littafi, wani hadisai, wani arba'una hadis, wani wasu ababa, wallahi akwai da yawa an haddace, amma wallahi ana iya karanta. Kai, ka ci wai mutum guda, mutum guda, mutum guda wai ya kawo, wai ya rawaito hadisi kamar wurin 12,000. Mutum guda ya rawaito hadisi 12,000. Mutum guda wai ya rawaito hadisi 12,000. Mutum guda ya rawaito hadisi, kuma ba shi kadai ba, kuma suna nan daban-daban, daban-daban da yawa. Shi kaga hadisi guda an ce maka wai wannan wai da'ifi ne, wannan a ce maka wai sahihi ne, wannan wai a ce maka munkari ne, wannan a ce maka no, no, no. Shi yasa malluma ya kamata su gane tactics su da kyau. Akwai wani hadisi, malami ma in ka karanta ka gane wannan sukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ma ka karanta ba, ka yadda shi. Shin Buhari ma mu zo mu magana Buhari, da muka yarda da hadisan shi sosai, muka yarda da Muslim sosai, shin su sun tsira? Sun ba iya shigar da wani abu a cikin hadisansu? Ba iya a shigar ko ana iya shigar? Saboda yau Buhari, Muslim da sauransu, wallahi sun samu makami ne sosai saboda hadisan manzon Allah. To kaga sun ci albarka Annabi ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da sauransu duka, a gunmu sun samu albarka ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sun samu matsayi ne saboda albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su ma kenan fa, balle a ce wai Buhari, wai a ce wai Muslim, wai sauransu. Okay, come to think of it. Shin hadisai, malluma, ijma'i malluma gaba ɗaya an zauna aka ce, a kowane hadisi ka gani a cikin Buhari duka sahihi ne, ba mistakes a ciki? Yau menene hujja? Hujja a cikin musulunci akwai, na wanga magana na saba yi, akwai wani wawa na zaune gefen shi. Ya zauna ya ɓaci Allah kawai maganganun shi na banza, wallahi ba gan shi ba. Maybe mutanen da su gan shi na kusa da shi ne, mutane biyu uku da na gidan shi kawai a mai bulala. In an ga dama ma, wallahi wani in ya faɗi ma dariya za yi. Wani za ga yana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ma na kusa da shi ma dariya zai girgiza kan shi ya wuce. Amma akwai wasu mutane da suka zama hujja, suka zama key. Wallahi ba kowane magana za ka kai ba. Nin ga ma da nake zaune nan ga, balle a ce wai manyan manyan malluma, nin ga da nake zaune nan ga, wallahi ya kamata in watch bakina, ba kowane magana zan yi ba. Domin akwai wani magana in na yi zai baibaye duniya ne. Balle a ce wai manyan manyan malluman ma. Balle a ce wai malluman mu ba. Ni kankanin gama, ni kankanin gama. Ni kankanin gama ba kowane magana zan yi ba. Shin Malam Abdul Jabbar yana karanta hadisai, shi a zo a ce, a'a, wannan hadisin da ka karanta, a'a, ba haka fassarar shi take ba. A'a, wannan hadisi ma bai inganta ba ma. To bai inganta ba, me yake yi a cikin wannan littafi? Ashe ya kamata a cire kenan. Shin kullum a ce, a'a, wannan hadisi bai inganta, wannan ba fassara, wannan ka masa mummunan fassara. To dole ne a karanta mana, ba mu, kaga ba ko hadisi. Akwai wani zance mas, jiya na baku wani misali. Kamar Malam Asadus Sunnah, mu yi magana kawai shi ce min, a Sarki Zaki, je ka ce wa uwarka, astaghfirullah, je ka ce wa uwarka uwata. She na je wurin uwata, she na ce, ajiya wai uwaki, tsakani da Allah da Annabi mu yi maka mu adalci. Ni da Malam Asadus Sunnah, wa ya zage uwana? Ashe ni na zage uwana kenan. Ba shi zage uwana ba. To amma ta yaya za mu yi mu gyara? Ta yaya za mu yi mu gyara? Wayannan ababa da yawa, me yasa ashe in dai normal ne, mu yi maka mu adalci, in dai normal ne, Shi da bai kamata ma muna yakan kafirai su yi wani maganan banza ba yi ko? Kwanaki me yasa muka yaki wani pastor a Ghana? Me yasa muka yaki shugaban kasan Faransa? Pastor a Ghana, Abraham Ben Moshe. Ajiya Hairu na Abraham Ben Moshe. Ai ba zance ya ce shi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai. Zance ya ce wai ya karanta a cikin littafi. Muka tashi muka ce kai kaka kara mu, za mu je mu kona cocin shi, za mu mai kaza. Wallahi ya fito da ranar saka yana roƙon gafara wai a yafe shi. She wurin wallahi ya ce wai ya girmama musulmai, saboda ba zantutukan banzan da bai yi akan Krista ba. Kai, wasu Krista ma ba mara masa baya suke yi, wasu suke zagin sa, amma ba wanda ya ɗau mataki da ya kai musulmai. Zance kankani da yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zancen shi kuma da ya zo yana roƙon gafara, ji magana fa da yake roƙon gafara, wallahi magana ɗaya muna wato ai abin da ya faɗi ai bai yi mistake, saboda a cikin littafin mu ya karanta. An ne yayi mun je mun yake shi. Shugaban ƙasar Faransa, maganganun da ya faɗi akan Annabi ba wai cikin littafi ya gani ba, wai littafi ya gani, wai a cikin littafi ya gani, shi ma ya gaggaya. Muka tashi muka yi fushi, me yasa dan banza za ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka gani ko? To shi ke gwada kamar no, we are not safe. Ka duba musulunci ne fa target fa. Kai an ne ko oho a kara mai wani abu cikin Bible ko ba kara ba shi ko oho, saboda su kan kansu ma Bible ma sun sake yin ma biyu, akwai Old Testament, akwai New Testament. Wato akwai na farko na zamanin Annabi Isa, kai akwai nasu wanda suka yi nasu na kansu. To maka Qur'ani ana iya yi ma Qur'ani irin wannan isgilanci? Sam, Qur'ani ya wuce wannan. Qur'ani ya wuce wannan. To wa ake ma irin wannan isgilanci? Hadisai. Hadisi ake wa wannan isgilanci. Kuma hadisi kaka zauna gidanka wai a hadisi ake mai isgilanci. Wallahi Annabi ake mai isgilanci. Saboda wane ne hadisi? Manzo Allah shine hadisi. Wane ne Qur'ani? Allah shine Qur'ani. A magana mai hankali kenan. Saboda Qur'ani zancen wane ne? Zancen Allah ne. Hadisi zancen wane? Sha cewa zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya samu da ifi, ana samu soyi, kuma ana samu wani munkiri. Muna son mu ji. Saboda Qur'ani ɗaya kaɗe kaɗe cikin Qur'ani wani wuri ya ce maka a za ku sha giya amma ka ku bugu ku yi sallah. Wani wuri kuma zai ce maka a kai giyan ma haramun ne. To shin hadisi yana riƙe da wannan power? Hadisi yana riƙe da wannan power? Kowa na iya rawaito nashi ne. Kowa na iya rawaito nashi ne. Kowa na iya rawaito nashi ne. Saboda yau wallahi tallahi mai imani, wani malluma da yawa, akwai malluma da yawa da muke gani ai suna iya wurin buɗe wani book, ana buɗe irin wani pamphlet, irin wani book pamphlet, ko kuma irin wani malami na iya duban, yana kallon television, she ya kai wani wuri ya ga kamar ana jima'i, she ga malami ya rufe da shi, kai a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Wato wannan akwai kana kallon movie, kana kallon TV, she kaga wani wuri kawai ga mutane tsirara gaba ɗaya no za su yi jima'i, she malami ya rufe idon shi, wai kai a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ashe malami ma irin wannan hadisi ba ma kai ka karanta ba, in ka juma wani ma ya faɗa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi zuciyarka ya kamata ya buga ka ce a'udhu billahi, ba kai kamata ma ka karanta ba. Ashe kai ya kamata da ka ji ma a'udhu billahi na automatically ya fito bakinka. Shi sa ka gani nan adalci, nan adalci, mu samu fair, mu iya muna faɗi. In ka faɗi ga ubana, wallahi ba zai min daɗi ba. Ba wanda bai da laifi, ko na da laifi duniya. To amma yau zaka same ni wai in ka ganni kirkin ubana zaka gaya mini in zauna in ji daɗi in zauna da kai, ko abin da maybe ubana ko uwata ta yi wala Allah da bai da kyau kai zaka gaya mini. Ai kai da kanka san ka ci duka, kai da kanka san ka ci duka, kai da kanka wai zaka gamu da ni. Oh wallahi Sarki Zaki, oh wayyo mahaifinka, wallahi mahaifinka mutumin kirki ne, wallahi yayi kaza. Kai da kanka san na baka kujera mu zauna, ko ruwa na sai maka mu sha. Amma kai wallahi Sarki Zaki, wallahi ya dai kai mahaifinka, wallahi akwai lokacin da ya je wani abin da Wallahi kai kanka ka san ba za ka kare lafiya ba. Kai da kanka ka san ba za ka kare lafiya ba. To ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi ya kamata mu gane. Yasa jama'a, na san yanzu malam yayi ready. Ku bari mu ji zance a wurin malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Maghfiratuhu. Allah ya taimaki Sarki Zaki, ƙarawa Sarki Zaki imani da lafiya.
Amin shehu, amin shehu, amin shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. وبعد، ‘yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Abin da nake so in fara da shi abubuwa ne kamar haka, sarki.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ɗora masa nauyin ya isar da saƙon Allah. To Allah ya yi ma annabi alkawari cewa zai ba shi kariya. Yayin da Allah ya ce wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu wa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. A cikin wannan title na ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙo. Ita kalmar ar-rasulu ba za a same ta ba sai idan ta haɗa abu guda huɗu. Na farko, dole sai an samu al-mursilu, wanda ke yi aiken. To shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al-mursil din, shine ismul fa'il daga arsala yursilu. Al-mursil, mai yi aiken.
Na'am.
To sai kuma an samu al-mursalu, wanda aka aiko din. Wanda aka aiko din, al-mursal din kuma shine ar-rasul din. Shine dan saƙon.
Na'am.
To shi kuma ar-rasulu ana ce masa ar-rasulu ne, shine wato al-muballighu kalama mursalihi, wanda yake isar da saƙon wanda ya aiko shi. Sannan sai an samu risalar da aka aiko shi da ita. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, risalar da Allah ya aiko shi da ita zuwa ga mutanen duniya su ne Alqur'ani da sunna. Shi yasa Allah sai ya ce masa, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To da ya ce masa ya ayyuhar rasulu, kaga ar-rasulu din shine al-mursal, akwai wanda ya aiko shi, shine Allah.
Na'am.
Shi da aka aiko shine ar-rasulu. Akwai risalar da Allah ya aiko annabar ita, Qur'ani da sunna. Gawa Allah ya turo shi? Ga duk mutanen duniya Allah ya aiko shi. To a ƙarƙashin wannan za ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya ba annaba kariya ta ɓangarori kamar haka. Na farko, kaga ta ɓangaren gangar jikin shi. Ya ba annaba kariya cewa zai isar da saƙon Allah, baka isa ka kashe annabi ba, ko me za ka ba shi ya ci, ko me za ka mai.
Baka isa ka kashe annabi ba, ko me ka bashi.
Baka isa ka kashe annabi ba. Tunda Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nasi. Allah zai kare ka daga mutane.
Na'am.
Idan poison ka zo ka ba annabi ya ci, nan take zai ci gaba da harkarsa, ba abin da poison din ya isa ya masa. Wannan shine kariya ta farko.
Na'am.
Kariya ta biyu ta ɓangaren matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi kariya. Wannan yasa kaga Allah ya sa doka cewa wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Baiwa bayan manzon Allah wani ya auri matar manzon Allah har abada. Kaga wannan kariya ne ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kariya ɓangare na uku, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki kuma tsare maganganun manzon Allah, zai ba su kariya ta hanyar saƙon da ya isar ma addini. Da yawa daga cikinmu suna yin kuskure ƙarƙashin faɗin Allah da ya faɗa cikin Suratul Hijiri a aya ta 8 da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da azzikiru.
Sai su ce Allah ya yi alkawarin tsare Qur'ani, amma bai yi alkawarin tsare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Shi yasa kaga Allah da ya tashi bai ce inna nahnu nazzalna alqur'ana ba, sai ce nazzalna dhikra.
Zikiru. Okay.
Saboda abin da Allah ya saukarwa da annabi nau'i biyu ne. Akwai alwahayil matlu, wahayin da ake tilawarsa a sallah. Sannan akwai alwahayil maqru, wahayin da karanta shi ake ba tilawarsa ake yi ba.
Na'am.
To hadisi manzon Allah karanta shi ake ba tilawarsa ake ba. Dan yanzu ba za a ce kawo mutane sallama ba, sallah ba, bayan kabbara mutane na jinka a karatu na bayyane, su ji ka je ka janyo wani hadisi kana ja a matsayin shine Fatiha ko sura, ba wanda zai bi ka sallah.
Sosai.
Saboda a lokacin Allah bai yadda a karanta alwahayil maqru ba, alwahayil matlu, Qur'ani Allah ya yadda a karanta.
Na'am.
So zaka ga cewa wani abin da kake faɗa cewa a samu hadisi sahihi, da'ifi, munkari, wane ne, ai dalilin dan a tsare sunnar annabin ne yasa kaga ana samun wannan, dan sai an samu maƙaryatan. Qur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala kaji ya faɗa a cikin suratul Fussilat da ya ce wa innahu lakitabun aziz, wanda littafi ne mabuwayi. Sai ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, banna ba za ta zo ta gaban shi ba ko ta bayan shi.
Na'am.
Ba ana nufin cewa wani ba zai iya kirkirar ɓannan ba ne, a'a. A yanzu a nan shafin in ma ana buƙatar in sake turo maka, zan iya turo maka.
To,
Akwai kiristan da Rashid Hamami na ce maka ya ƙirƙiri surar Alƙur'ani, ya ce shi ma Alƙur'ani ne, surorin Ƙur'ani. Amma mai Allah ke nufi, duk yadda zamani zai tsawo, idan wani ya ƙirƙiro wani abu ya ce Ƙur'ani ne, to Allah sai ya sa al'umma ta gane bambanci, ƙarya yake, Ƙur'ani daban, wannan abin daban.
Na'am. Na'am.
Idan ina ganin na taɓa sawa a nan wajen, amma bari in gani da Allah in ba sauri ake ba in sake turo maka mutane su sake kalla yanzu.
Na'am.
Wato wasu surori da shi wannan Rashid Hamami din, a wanda Kirista ne, a Balarabe ne. Akwai Kibtawa a Misra, ba su da wani yare sai Larabci, kamar yadda Larabawan su ma Larabci suke yi.
Na'am.
To suna karanta addinin Musulunci, wanda hatta wannan hadisin da kake magana, sarki, wanda hankalinka ita shi ka kunna, an ce manzon Allah yana malaman wani kaza kaza.
Na'am.
Ka san shekara 10 da ta wuce, na san Kiristoci a Misra sun ɗauko hadisin sun yi wa annabi ɓatanci, malaman addinin Musulunci sun ba su amsa akan hadisin.
Wannan hadisi ko?
Shekara 10 da ta wuce.
Na'am.
Shekara 10 da ta wuce. Kuma zan tura maka bidiyon yanzu, zaka gani insha Allah. Amma bari in fara turo maka shi wannan Rashid Hamami din. Na farko ga wannan surar da ya kirkira. Bari mu ga wannan wace sura ce. Kunna ta kaji, mutane za su gane abin da muke nufi. So kaga dan wani ya kirkiri ƙarya ya ce Ƙur'ani ne, ba kuma shine zai zama dalilin da za mu ce to Ƙur'anin da ke hannun mu ba a yi watsi da shi ba. A'a, menene ka'idar da al'umma za ta gane wannan Ƙur'ani shine na Allah? Duk wanda ya kawo shirmansa, ga na Allah, ga wanda ba na Allah ba. Yana ba ta an fahimta. Gashi nan yana shigowa, zai shigo insha Allah.
Okay, all right.
Eh, gashi nan yana shigowa. To kaga wannan shine abu na farko. To amma kafin ya gama shigowa wannan shi sura ta farko din, ina so in tafi a kan wani asari da shi al-Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayar. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo isnadi tiryan tiryan har zuwa ga ainihin wato a ya ce sami'tu Yahya bin Aksam, ya ce kana lil Ma'mun, shi Ma'mun ɗaya ne daga cikin sarakuna da aka yi na musulunci, wa huwa amirun izzaka, shine shugaba a wannan lokacin. Yana da majalisu nazari. Idan an ce majalisu nazarin, matsalar majalisan da za a tattauna a ɗauko masail na ilimi, kowa a gwada fahimtar sa a ga me ya fahimta dangane da wannan matsalar. To ana nan wata rana fa dakhala fi jumlatin nas rajulun yahudi, kawai sai ga wani bayahudi ya shigo cikin mutane. Wannan bayahudan Hasanu Saudi, yana da kyakkyawan tufafi, hasanul wajahi, fuskar sa kyakkyawa, tayyibur ra'iha, yana da ƙanshi mai daɗi. Ƙala, sai mai ruwaya yake cewa fatakallama, da mutumin ya buɗe baki yayi magana, fa ahsana al-kalam wal ibara, sai gashi kuma mutum ne ashe wanda Allah ya bashi iya magana, yana da fasaha wajen magana ɗin.
Qala, sai ce falamma an taqawwada al-majlisu, lokacin da majalisin ya ƙare aka gama tattaunawa, da ahul Ma'amun, sai Ma'amun ya kira wannan bayahudan da ya shigo. Fa qala lahu Isra'ili, sai wannan wato bayahudan sai ya ce masa, fa qala da ahul Ma'amun, fa qala lahu Isra'ili, kai ba Isra'ili ne? Qala na'am, sai ce qala, sai ce lahu, sai ce masa aslim hatta af'ala bika wa asna'a wa wa'adahu. Ya ce masa, ya tallata masa musulunci Ma'amun, domin mutum ne gashi da kyakkyawar shiga, gashi Allah ya bashi iya magana. Sai Ma'amun sai kuma ya ga dama ce da ya kamata ya tallata masa addinin musulunci, sai ya ce ka shigo addinin musulunci mana. A ƙala, sai wannan Yahudan ya ce dini wa dinu aba'i, ya ce ni ina kan addinin da nake kai da kuma addinin iyayena. Da ya tallata masa musulunci ya ƙi karɓa, wan sarrafa, sai ya juya. Kala, sai ce falamma kana ba'da sanatin, bayan da suka yi wannan abin bayan shekara ɗaya, ja'a na musliman, sai ga wannan bayahudan da na tallata masa addinin musulunci sai ya dawo mana ya musulunta. Kala, sai ce fatakallama alal fiqhi, da ya ɗauki matsala a cikin fiqhun addini, fa ahsanal kalama, ya zamanto yana kyakkyawan maganganun da ba kowane musulmi ne ma da aka haife shi a musulunci yake iya tattauna matsaloli na fiqhu a addini ba kamar yadda yake. Falamma taqawwada al-majlis da'ahu al-ma'mun, lokacin da majalisi ya ƙare sai Ma'mun ya ƙara kiran shi. Wa qala, ya ce masa alasta sahibana bil amsi, ba kai ba ne wanda shekarar da ta wuce ta dawo, shekarar da ta wuce ta zo ka zo na kira ka nace ka zo ka musulunta ka ce a'a? Qala lahu, sai ce bala. Qala, sai ce to fa ma kana sababu islamika, wai dan Allah menene sababin da yasa to ka musulunta bayan nan ka ban nan? Qala, sai ba yahudan ya ce wa Ma'amun in saraftu min hadaratika, na bar wajen zamanka, fa ahbabtu an amtahina hadhihi al-adyan, ya ce sai nake so in jarraba duk wa'annan addinan in gani. Wa anta ma'a ma tarani, kai tare da abin da kake gani tattare da ni. Yace gashi kana gani Allah ya yi ni ina da kyakkyawan rubutu, na iya rubutu, na kware wajen rubutu. Yace da na tashi ina so in gwada musulunci, in gwada kiristanci, in gwada yahudanci. Yace fa amattu ila taura, sai na ɗauki attaura, fa katabtu thalatha nusakhin, sai na rubuta kwafi guda uku. Yace fa zittu fiha wa naqastu, sai na ƙara cikin attaura sai na rage. Wa adkhaltuha al-khanisata, naje na shigar da ita coci. Yace fashtaraitu fashturiyat minni, ya ce sai aka siya a gurina. Su yahudawan ba su gane cewa wannan attaurar da na zo na siyan musu ba na ƙara wani abu na rage wani abu a ciki. Yace wa amattu ila al-injili fa katabtu thalatha nusakhin, haka na zo na ɗauki injila, Bible shi ma, ya ce na rubuta nuska guda uku, na ƙara na rage. Wa adkhaltu biya, na shigar da ita inda suke ibana. Yace aka siyar da ita daga guri na. Yace amma kiristocin ba su gane cewa na ƙara na rage ba. Yace wa amattu ila Qur'an, ya ce lokacin da na zo na ɗauki Qur'anin musulmi, fa amiltu thalasa nusakhin, sai na rubuta kwafi guda uku na Qur'ani. Yace wa zittu fiha wa naqastu, ya ce na ƙara wani abu cikin Qur'ani na rage. Wa adkhaltu warraqina, na ɗauki Qur'anin na je na kai wajen masu siyar da littattafai. Yace fa tasaffahu, da suka buɗe Qur'anin suka bi shi daga bango zuwa bango, falamma an wajadu fihi ziyarata wan nuqsana ramau bihi, suna samun wasu gurare na ƙara wani abu na rage wani abu, sai suka wurgo min kayana. Yace falam yashtarahu, ya ce ba su sai wannan abin da na kai masa ba. Yace to fa alimtu anna hadha kitabun mahfuz, ya ce sai na san cewa wannan littafin na Allah tsararre ne, yadda mutum ya gan shi haka yake, ba wanda ya isa ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu. Yace wannan shine sababin da yasa na shigo addinin musulunci. To kaga tare da Allah ya alƙawarin zai tsara Qur'ani, a yau yanzu ka duba zaka ga na tura maka, kunna zaka ji shi surar da ya kirkira da surorin da shi wannan mutumin ya kirkira, kunna ka gani.
To, shi ina zuwa. Ya kuri one second, ina zuwa.
تلك التي ترددون.
وفي الصلاة لها ذاكرون. ما أنتم إلا تكذبون. وإنكم في الآخرة لمعذبون. جزاء بما كنتم تفترون. قل يا أيها المرتدون إنكم لكذب القرآن لمكتشفون. ولسذاجة خرافاته رافضون. ألا إنكم في الجنة لناعمون.
Wato zaka zata Kur'ani ne, wato in wani ya ji haka zai zata a'a Kur'ani yake karantawa, amma sam yayi nisa ga Kur'ani, ba Kur'ani yake karantawa ba. Na'am.
Balanta mutane a Qur'ani. Abinda Allah ya kalubalanci mutane a Qur'ani, ya ce a zo da kwatankwacin Qur'ani in an isa. Shi ne shi kuma ya amsa wannan kalubalen cewa yanzu gashi Allah ya ce a zo da kwatankwacin Qur'ani. To shi ma gashi ya kirkiri wasu surorin. Wannan surar da ya karanta min sunanta Suratul Talasim.
Wanda shi ya bashi suna kenan.
Eh, sunan da ya bashi kenan. To ga wata suran nan ma ya kamata in turo maka ita ma ta zo. Cikin surorin da ya kirkira.
Eh, na biyu kenan. Eh, ya zo na biyu.
To kunna ka gani ita kuma wata sura ce.
Shi kuma nashi kenan. Okay, masha Allah. To jama'a mu ji.
طلاسيم.
Yasin.
تلك التي ترددون وبها تتعبدون وفي الصلاة لها ذاكرون. ما أنتم إلا تكذبون. وإنكم في الآخرة لمعذبون. جزاء بما كنتم تفترون. قل يا أيها المرتدون إنكم لكذب القرآن لمكتشفون. ولسذاجة خرافاته رافضون. ألا إنكم في الجنة لناعمون.
Wato ana shishiga, wato wannan su ma suna yi na wani ba Yahuda zai iya karanta ya cewa ya karanta Kur'ani kenan, which ba Kur'ani ba ne.
Ya ƙirƙiri wannan, kaji yadda ya rattala shi, kuma aka samu wani jahilin musulmi sa'a ta su.
Eh. Oho.
Qur'ani ake karanta.
Na'am, za a ce Qur'ani ake karanta, gaskiya ne.
Kuma ba Qur'ani ba ne.
Ba gaskiya ne, ba Qur'ani ba ne. Haka ne?
To abin da Allah yake nufi da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfi. Duk yadda wani zai zo da ɓanna ya ce wannan littafin na Allah ne, sai mutane sun gane ƙarya yake, ba littafin Allah ba ne. So waɗanda suke da wannan tunanin ya kamata su sani fa, ba wai hadisan manzon Allah kaɗai ake kawo farmaki ba, ana kawo Qur'ani farmaki ba. Ya kamata su sani. Sannan wajen gina ɓannarsu, shi wannan wanda ya ƙirƙiri wannan sura ai ya ɗauki ayar da ta zo cikin Suratul Ahzab. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi, ya zazzagi annabi da ita, da wannan ayar.
Wato cikin ayan abin da ya karanta ma zagin annabi yayi, ya zazzagi annabi ne.
A'a, ban da wannan abin da ya ƙirƙira. Ya ji ya ɗauki sura a cikin Qur'ani, Suratul Ahzab. Ya je wannan namban ya dunkule, wato ya aya mummunar fassara. Ya faffaɗa wa annabi baƙaƙen maganganun da ya ga dama a ƙarƙashin wannan ayar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aya in ka tafi ta 50 daidai, inda Allah ya ce wa annabi, wato wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minina.
Na'am.
To wannan ayar, shi wannan Rashid Hamami din da ya zo, iya nan ya ɗauka ya faffaɗi baƙaƙen maganganu da ya ga dama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So yana da kyau mutane su sani cewa maƙiya addinin musulunci ba hadisan annabi ba ne kaɗai matsalar su, Ƙur'anin ma da annabi ya zo da shi daga wajen Allah matsalar su. To yanzu abin da nake so in tafi kansa, sarki.
Na'am.
Maganar da ake yi wanda wasu suke ganin shi wannan mutumin ba a yi masa adalci ba wajen ɗaukan wannan matakin.
Na'am.
Ka san duk idan matsala ta faru, zan dawo kan maganar da yake faɗa cewa wato yana kara annabi ne, zan dawo kanta. Shi Abdul Jabbar a tarihin rayuwarsa, ina ganin in ba da Malam Alkasim ba, bai taɓa tattaunawa da kowa ba. Tattaunawa ta bayyana duniya ta san cewa ya yi munazara ko ya yi debate. A shekara ta 2013, tattaunawar da mutane suke ganin ta akan YouTube yanzu wanda aka yi da Malam Alkasim. Ana washe gari za a yi tattaunawan da daddare, Malam Alkasim ni ya bugo ma waya. Da ya bugo min waya, ni na ɗauki mutum biyu masu kyamara daga garin Kaduna na tafi Kano da su. Wannan mutum biyun da na tafi da su garin Kano su suka ɗauko wannan tattaunawar da mutane suke gani yanzu.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
To tun daga wannan lokacin da aka yi wannan tattaunawar da Malam Alkasim, sai zaman Abdul Jabbar ya rufe ƙofa, ba zai sake yadda ya tattauna da kowa ba. Sai ya sanya sharaɗi da ƙa'ida. Tambaya, sarki. A wancan lokacin Kwankwaso shine gwamnan Kano. Har muka je Kano, muka je gidan shi, falon shi, aka yi wannan tattaunawar, gwamna bai ma san an yi ba.
Aka je gidan Kwankwaso aka yi ko gidan wa?
A gidan shi Abdul Jabbar din.
Oh, to gidan da muka gani an yi debate nan, gidan a Malam Abdul Jabbar kenan.
Gidan shi ne, har falon shi muka je aka yi wannan tattaunawar da shi.
Kwankwaso bai san da komai ba.
Kwankwaso bai sani ba. To menene dalilin da zai sa daga baya ce sharaɗin a tattauna da shi sai idan gwamnati ta sani? Ya aka yi aka yi waccan tattaunawar, gwamnan wannan lokacin bai sani ba?
Na'am.
Ka ji na ɗaya? Na biyu, abin da muke faɗa musu cewa mutumin nan bayan jirkita fassara da yake yi, ya zo fassara ya ƙara abin da babu ya ce akwai. Sannan shi a kankin kanshi bai da amanar da in ya faɗa abu za ka aminta da shi. Yanzu bari in tafi in tura maka cikin maganganun da ya yi wanda BBC ta yi fira da shi, ya faɗa ƙwararra, ya ce gwamnan Kano ma ya ce zaluntarsa ake yi. Wato ta hanyar Yawa, ta hanyar kwamishinan ilimi ya faɗa, ya ce zaluntarsa ake yi.
Eh, na samu labarin haka. Na'am.
Ya ce sai ya rifarin, ya ce a koma a saurari program na shi kwamishinan ilimi.
Na'am.
To bari Bidiyo nan na fara sa maka yanzu, na turo maka shi, duba ka gani.
Eh, ga video ɗaya ya zo. Na'am. Nashi.
To kunna ka ji wannan maganan shi.
Eh, bari in gani, bari mu kunna mu gani, ku ji maganar da Malam Abdul Jabbar, video Abdul Jabbar ne ya.
Your Excellency, ka ji kalaman Sheikh Abdul Jabbar dangane da matakin da ka ɗauka, me za ka ce?
Babu shakka na ji lafazin Sheikh Abdul Jabbar akan mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma ina tabbatar muku cewa maganganunsa akwai yaudara da yawa a cikinsa.
gwamnati Gwamnati.
Alal misali, da ya ba da cewa wai kwamishinan ilimi ya hira a rediyo ya ce wai shi aka zalunta, to ƙarya yake. Kwamishinan ilimi bai ce an zalunce shi ba. Kwamishinan ilimi ya faɗi tarihin wannan fili, kuma ya faɗi gwamnati tun da kafin wannan gwamnati an ƙwace wannan fili. Saboda haka gwamnati ta yanzu dama ta tarar da wannan fili kwatacce ne, yana hannun gwamnati. Gwamnati ta gina makaranta saboda al'umma su sa 'ya'yansu a makaranta, ko makarantar nan ma makarantar mata kuma ta koyon addinin Musulunci. To kaji yadda wannan magana take. Amma ya je yana cewa wai kwamishinan ilimi ya ce wai an zalunce shi. Muna so ya sawo mana wannan lafazi da kwamishina yake cewa an zalunce shi, in ba ƙarya yake yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, mun ga bidiyo yana cewa duk wanda ya taka wannan wajensa a yanka shi. Ku duba wannan bidiyo, kuna cewa a yanka, a yanka, a yanka. To wannan hanya ce ta tarzoma, hanya ce za ta kawo tashin hankali. A lokaci a idonmu mun ga lokacin Maitatsine, mun ga irin abubuwan da suka faru a idonmu. A yanzu haka muna ganin abubuwan da suke faruwa akan Boko Haram. Saboda haka mun san abubuwan da suke faruwa a Kaduna da Zaria. Gwamnatin jihar Kano ba za ta yarda da irin wannan tsari ba. Saboda haka mun yi ne a kan kare al'ummar musulmi na jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Mun yi ne ba don son kai ba, ba don son wani abu ba. Mun yi ne saboda yawancin al'ummar jihar Kano, musulmi a jihar Kano a yau sun damu da irin lafazozin bakinsa. Gwamnati kuma ba za ta yi shiru ta ga cewa ya kawo rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu ba. Gwamnati na matuƙar ƙoƙari ta tabbata cewa ana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Saboda haka ba za a bar mutum ɗaya da waɗansu 'yan tsirari da yake cewa su je su yi rijista, su je su yi rijista. Ai wannan fagen siyasa ne, mu zo mu buga mu gani. Yana ganin dan yana tara waɗannan mutane ana musu tafi, yana zato wai shi wannan mutane gare shi. Ya je su je su yi, mu ma yanzu haka ma muna rijista a yanzu haka. Ya je ya rijista, a zo kuma mu buga mu gani. Ai Allah yana bayan mai gaskiya. Saboda haka wannan mataki yanzu muka fara. In dai zai kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano, to muna tabbatar masa cewa yanzu muka fara. Duk wani al'amari da zai kawo rashin jin daɗi a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ba za ta yadda ba.
Kamar yanzu menene mataki na gaba? An ga ka kammala taro da malamai, amma ba a ji wani tartibin mataki ba.
Kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai ya faɗa, ai wato hukumar jami'an tsaro ai suna bincike akan lafazozinsa da kuma sauransu. Saboda haka za a ga matakan da za a ɗauka nan gaba a sakamakon yanzu umarni da aka bayar. Za a ga zai bi wannan umarni ko ba zai bi wannan umarni ba. Yana ɗaya daga cikin matakan da za a ɗauka. Kuma bayan haka ai za a saurara a ji. Mu dai abin da muke cewa, ba za mu bari mutum ɗaya ya jawo mana rashin zaman lafiya ba a wannan jiha tamu.
Ko mai girma gwamna zai ce wani abu game da korafin da yana cewa gwamnati ta ki yadda a zauna da shi?
Ba suke faɗa ba.
To tsayan ga maka yaudararsa. Ina gwamnati ta shigo nan ya zauna da malamai? Abin da ya faɗa ya zagi malaman, gwamnati ce ta sa shi yayi?
Mu abin da ya sa muka shigo, ya ce duk wanda ya je ma nan a yanka shi, a yanka shi, a yanka shi.
Sheikh Abdul Jabbar, dangane da matakin da ka ɗauka, me za ka ce? Zargin cewa siyasa ta taka rawa, akwai 'yan siyasar da su ba sa ɓangaren sa, suna ɓangaren cikin malamai, ya sanya ku
Babu shakka na ji Sheikh Abdul Jabbar akan mataki. Ƙarya yake yi.
Wow. Wato, okay, inda gwamnati ya fara shigowa batun yanka gaskiya, yasa na ce akwai wani magana mutum wani ya faɗi ya yi fiye ya kwanta lafiya, amma ba kowa ba. Wallahi.
Wannan maganar da ya faɗa, kana ji?
Na'am.
Bari ka ji, gata nan zan tura maka wanda ya faɗa, ya ce kwamishinan ilimi na jihar Kano ya faɗa ma, ya ce gwamnati ma ta san zaluntarsa ake yi. Wanda shi yasa shi mai girma Ganduje ya faɗa, ya ce ƙarya yake. In akwai inda kwamishinan ilimi ya faɗi wannan maganar lafazi da lafazi, ya kawo ta.
Shi yasa Muryar da muka ji dazu, muryan Ganduje kenan aka yi masa interview.
Bari in tura maka shi kuma ka Eh, shi ne. Ganduje ne.
Oh.
Ya ce ƙarya ya ma kwamishinan ilimi. In akwai inda kwamishinan ilimi ya faɗi wannan maganar lafazi da lafazi, ya kawo gurin. Bari in tura maka wannan yanzu ka ji shi.
Sa'annan kuma mun ji Kan ya zo mun ji Ganduje na cewa wai Abdul ya ce yara su je su yi register, wato a yi register a je a sauke Ganduje down kenan, ko dai me yake nufi?
Eh. Eh, shine yana nufin duk wani ɗan siyasa da bai goyi bayan su ba, a yau bai goyi bayan abin da ake ba, in zaɓe ya zo su kayar da shi, su zaɓi wanda suke ganin zai goya ma wannan ɓannar tasu baya.
Na'am. Akwai video da ka turo ya shigo, sannan akwai bidiyon da, okay, ina zuwa. Okay. Bidiyon ka ta shigo, bari in duba in gyara ya so mu haska shi. Amma akwai magana a yanka shi.
Eh, ka gane, inda cewa yi wanda duk ya zo musu gurin karatu suka kama shi da makami, to za su ɗauki mataki a kansa.
Da ya
Kaga wanda zai tashi ya tafi karatun wani malami da makami, ai kaga ba karatu zai saurara ba ko?
Gaskiya ya zo attack ne.
Ya zo attack ne. To inda a ce a babin adalci Malam Abdul Jabbar ya faɗi cewa duk wanda suka kama shi ya zo wajen karatunsu da makami a jikin shi, to ba karatu ya zo yi ba, za su hukunta shi. Amma dan na saba maka a fahimta na zo gurin karatunka, ina maraba da kai, ka zo mana. Amma in na ganka da makami ka zo wajen karatu na, to akwai abin da ka zo yi da shi, ba sauraron karatu ka zo yi ba.
Okay, Shehu, ya kuri na zuwa kamin in play wannan, gashi nan ya zo, bari in gani. Sheikh, kana sauraron mu dai. Okay, jama'a mu ji.
Ga maktaba nan, kuma ba wata ƙungiya, Allah ne yake mana. Wallahi duk radda wani hasadarsa ta ciwo shi ya taɓo gun nan, muna faɗa a sani ba mu wannan alkawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi. Wanda duk ya tako cikin kama za mu danne shi mu yanka shi. Wanda kafarsa ta tako mana nan za mu danne shi mu yanka shi. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wow. To bari mu sake buga.
Maktaba nan, kuma ba wata ƙungiya, Allah ne yake mana. Wallahi duk radda wani hasadarsa ta ciwo shi ya taɓo gun nan, muna faɗa a sani ba mu wannan alkawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi. Wanda duk ya tako cikin kama za mu danne shi mu yanka shi. Wanda kafarsa ta tako mana nan za mu danne shi mu yanka shi. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wow. To mu ji na bin da ka turo kuma.
Ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe.
Honorable.
Ina ga malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
Za a ci gaba da wa'azi kenan ko kuwa an haƙura?
A'a, gwamna ya ce ba zan wa'azi ba. Ta ya zan ci gaba da wa'azi? Kawai ni abin da nake faɗa shi ne, masu cewa mai mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2, ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shi kenan. In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar ku ya
Oh, da Allah masu kira ku daina kira saboda Allah muna ba mu kai wurin ke.
Ku sauya gwamnati kawai, magana kenan.
To malam zai fito takara ne?
A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito.
Waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su, insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko su waye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa, ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. Wannan kama daga ta filin karatu na, taro na na hatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata, suke kuma sha'awar karatuttuka na. To ina cewa wanda yake sai ji amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program, don mai magana da yawun gwamnati shi ya faffaɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakin zai faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake min ba bisa haƙƙi ba.
To amma gwamnatin ta zarge ka da cewa kana kalamai na tunziri da kuma waɗanda ba su dace ba a tafsiran da kake yi, wanda hakan kamar ta da zaune tsaye ne da kuma barazana ga tsaro.
Allah ya sauka. Maganar tunziri, ita gwamnati a layin ilimi take ko a layin addini yadda za ta gane me kalmar tunziri? Ca nake abin da yake haƙƙi na addini, yadda Allah ya faɗa, "Qul hatu burhanakum", shine a haɗa ni da su mu zauna tukunna, su tabbatar da laifin, sannan hukunci kuma ya biyo baya daga gwamnati. Yaushe ta haɗa mu muka zauna da su har ta gane cewa abin da nake faɗa tunzura jama'a ne? Ta nake bayani da hujjoji na, su za su tabbatar da cewa abin da nake yi nan tunzura jama'a ne ko gaskiya ce nake faɗa. Kuma wannan ba da gwamnati za mu yi, da su malaman nan za a yi, wanda bata shirya an yi wannan ba har ta zartar da hukunci daga ɓangare guda, saurara ɓangare ɗaya. Wace irin kotu ce wannan?
To ana zargin ka da cewa kana kalamai waɗanda ba su kamata ba, duk da a kan wannan ɗori. Amma ana cewa kamar kana ɓatanci ga sahabbai ko kana zagin su, wanda ake ganin wannan na sosa ran musulmai da yawa a Kano.
A'a, ko kaɗan. Ina dai fito da wasu haƙiƙoƙi da suke tona asiran maƙiya ma'aiki da suka zalunce shi, suka zalunci ahalinsa, suka kuce-kuce addini, wani abu daban. Musulunci yana wani gu, muna wani gu. Kuma in gaske ne, me yasa suke gudun mu zauna da su su kawo ɓatancin da suke faɗa? A bijirarwa an tambaye su ina ɓatancin, babu. Har yau ba zai kawo shi ba, sai dai a datsa magana mai tsayi da naita ta awa 1, sai a ɗauko sakan 5 ko sakan 10. Ya za ka fahimci maganar da aka yi ta awa 1 ko 2 a sakan 5? Haka nan babu wani ɓatanci. Ɓatanci yana cikin Bukhari, shi ya rubuta ɓatanci, Muslim da sauran marwaita suka nasabta annabi miyagun al'amura waɗanda kuma ba a guna kada yake ji ba. Magautan musulunci na fito da suna ta rusa addinin ko ba a iya tararsu. Wannan shine hakikar abin da yake faruwa. An wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓatanci, ni kuma ina ƙoƙarin rushe da ingije da gyara wannan barna da aka yi.
To yanzu gashi an dakatar da kai, me za ka yi na gaba?
To shi dama ai kamar da na sha faɗa wa 'yan uwa, ni ina da ayyuka da yawa. Kusan dama mutane su suka matsa min kan lallai suna da sha'awar in ci gaba da bijiran musu da karatuttuka. Amma a waƙiya ta gaskiya, ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu, in samu lokaci isasshe. Ina gaya malaman nan na musu bakin albishir, su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
Wai, a'a, wato yanzu in an hana faɗi kenan, to yanzu za a same shi a rubuce kenan. Wato wanda zai hana bacci kenan. Wai, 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 wai. To a shirya. Na'am. Na'am.
Ke so faɗa da shi ya faɗa, gwamnati, kwamishinan ilimi ma gwamnati ce zalunta.
Oh.
Ilimi ƙasa yake yi. To sai ka haɗa. Ka gane?
Na'am.
Sai ka gane cewa shin maganan nan da ya faɗa, wannan maganan fa ba fa a littafi take ba fa. Mutanen nan da ya magana a kansu suna da rai, ba su mutu ba.
Na'am.
Hirar da aka yi da kwamishinan ilimi, na saurare ta tun daga farko har ƙarshe.
Na'am.
Kwamishinan ilimi bayanan da ya daban, Abin da shi kuma ya faɗa akan kwamishinan ilimi daban.
Na'am.
Shi yasa da gwamnan Kano ya kalubalance shi, ya ce idan akwai inda kwamishinan ilimi ya ce ana zalunta sa, gwamnati ma ta tabbatar da haka, to ya kawo gurin.
Eh, mun ji gwamnati ya faɗa haka. Mun ji Ganduje ya faɗa haka. Mun ji Ganduje ya faɗa
To in a yanzu abu ya faru daga ran Alhamis zuwa Juma'a, mutum yana da rai ba, kana malamin addini sai da kai masa ƙarya. To ya za ku al'umma ta samu aminci da kai abin da yake littafi wanda ba su iya karantawa suke ba? Wannan abu ne waƙi'i. Ka ce wane ya faɗa, a je a saurara, za a ji abin da ya faɗa, ya tabbatar da cewa ana zaluntar ka.
Na'am.
Aka ji aka saurara, aka ji ba a ji abin da ka ce ya ce ba. To ya kuma abin da ke littafi za ka zama kana da amana wajen ka faɗa abin da yake daidai?
Wato su Ganduje wai an musu ƙarya, balle abin da ke cikin littafi kenan.
To ballantana abin da ke cikin littafi. Yanzu dan Allah ga wani bidiyo nan na sake tura maka yanzu.
Okay.
Shi kuma wannan a shekarun baya ne, zaka ga yadda yake ɗauke da makamai.
A banda a yanka kuma.
Eh?
Na ce banda a yanka, yanzu kuma ga Allah. To bari mu ji. Okay, Shehu, bari gashi nan zan buga.
وإذا شكوت إلى العباد كأنما تشكو الرحيم إلى الذي لا يرحم. إن كان لا يرجوك إلا محسن. فمن الذي يرجو المسيء المجرم؟ أدعوك ربي كما أمرت تضرعا. وإذا رددت يدي فمن ذا يرحمك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك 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 الحق المبين.
Ah, kowa ya riƙa makamai wurin fa.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
Okay, Shehu, wato abin da ake nufi, abin da sa gwamnati ya shiga ciki kenan, ga da yake batun zai yanka mutum, kuma gashi nan kuma an iske shi da almajiran shi sun riƙa makamai suna la ilaha illallah, sun riƙa wukake da wasu ababa. Wato gwamnati, inda gwamnati ya fara.
Wannan Wannan a gwamnatin baya ne irin wannan ya dinga faruwa.
Okay, wanga five, wanga wani ya zana shekara 5 da ya wuce.
Wasu yau shekara 5 da ta wuce. Idan yanzu ita wannan gwamnatin ta bashi yana fito da makamai haka. A yanzu yadda temperature kowa ya hau, kana ganin ɓanna za ta faru ko ba za ta faru ba?
Okay. Wato yanzu, wato irin abin da gwamnati ya duba, wannan abin da ya yi past, abin da ya wuce na baya.
Abin da ya fa sannan yanzu ka duba ka gani. Da malamin Izala ne aka same shi haka ya fito da mabiyansa da makamai, shi da makami a hannunsa. Wani irin hukunci za a mai? Hukuncin da za a mai kawai ɗan ta'adda ne.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Ka lura?
Na lura, na lura, na lura.
So yanzu ina so mu tafi kan abu ƙwaya ɗaya kafin in je in yi wani bayani muhimmi da nake so in yi.
Amma shi ina so in gane, ina so mu gane kamin ka shiga wurin. Wato inda gwamnati ta samu interest kan Malam Abdul Jabbar kenan. Ko dai abin da shi ya ce zai bari mutane su vote against gwamnati yasa gwamnati ya ɗauki mataki a kansa, ko dai a'a.
Ka gani?
Ko dai abin da yasa, ko kuma da ya ce ya yanka mutum, ya yanka, an wani zo a yanka shi. Wato abin da yasa gwamnati ta samu interest kai ne, ko dai a'a da ya ce a vote against gwamnati.
Akwai dalilai duka guda uku. Dalili na farko, malamai suna da kuka akan matsalar dangane da maganganun da yake fita a bakin shi. Wajen ba ni ba wai mutanen da ke zaune a Kano ba. Kai da kake America kake saurare, na san akwai maganganun da kaji sun tayan maka da hankali.
Of course, yes, gaskiya ne na manzo Allah sosai.
So kaga idan ana ci gaba da irin waɗannan maganganun wanda za su hargitsa mutane, to za ta kai mutane da dole gwamnati ta shigo, za a yi abin da ba shi da kyau. Kaji na ɗaya?
Na'am.
Sannan na biyu, wannan shine ta inda malamai suka shigo, gwamnati kuma duk abin da zai bayu a ce ya faru daga nan ya hargitsa mutane ya kai zuwa ga tashin hankali. Kaga dole gwamnati ta shigo. Na uku kuma, wanda kaga ya faɗa da bakinsa, ya ce wanda ya zo gurin karatunsu za su yanka shi. Amma inda malam bai ba cewa wanda ya zo gurin karatunsu da makami, wallahi in haka ya faɗa, ko ni ina goyon bayan shi.
Okay, in ya ƙara makami a ciki, masha Allah, na'am.
Yawwa, saboda duk wanda kake karatu ya zo gurin karatunka da makami, to ba sauraron karatu ba, akwai ta'addancin da ya zo da makamin a wajen.
Okay. Wannan gaskiya ne.
Amma mujarradin ni ina ɗan Izala, daga an ga ɗan ɗariƙa ya zo gurin karatu na in ce a yanka shi, kaga za a buɗe ƙofar fitina ai.
Sosai, sosai.
Ko ɗan Izala ya je wajen ƴan karatu, ta yi ba mamaki wani abu ne bai gane ba, yana so ya ji daga bakin ku me kuke faɗa. Yana zuwa sai kuka duba ga a wannan ai ɗan Izala ne. Ko kuma mu muna karatu, wani yana jin wani abu bai gane ba, yana so ya ji daga bakin mu. Muna duba sai muga wannan ai ɗan ɗariƙa ne, sai mu ce ai kai tun da ɗan ɗariƙa ne, ku kwantar da shi ku yanka shi. Za a buɗe ƙofar fitina ko ba za a buɗe ba?
A sosai, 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 balle su ga Sarki Zaki
Amma inda makami aka kama mutum ya zo wajen karatu, to makami witness ne cewa akwai abin da mutum ya zo yi da makamin na ta'addanci a gurin karatu.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Saboda dole ne mu dinga wa mutane adalci. Ka lura? To sannan na uku, abin da yasa ka ji yana faɗa shi mai girma gwamna ba za su bar wannan abin ba. Saboda kaga a baya yadda zai fito shi ya jagoranci abin da kanshi. Gashi da makami a hannun shi, ga mabiyan ɗauke da makami. Kaga ɓanna za ta iya faruwa.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Sannan na huɗu, wallahi ina rantse maka da Allah, in ba gwamnati ba ce dama za ta shigo ta amfani da ƙarfinta a zauna da Abdul Jabbar, in dai zaunawa ne na ilimi, wallahi ba zai taɓa yadda a zauna da shi ba.
Sai an matsa shi kenan.
Wallahi in dai ba amfani za a yi da ƙarfi ba a sashi a zauna dole, wallahi ba zai taɓa yadda a zauna da shi ba a bisa zaɓin kanshi shi. Ka lura?
Na'am.
To yanzu jiya a na san kayi program akan abin da suka yi ta yaɗawa akan matsalan Sharif Saleh.
Haka, na'am.
Ban sani ba, kaɗan in akwai audio za ka iya binciko shi kusa Da Allah ka ɗan kunna shi ko minti 1 ne, mutane su saurari muryar. Akwai abin da nake so in ce a kanta.
Okay. Ina zuwa.
Eh, duba mana da Allah a gani.
Eh, akwai. Okay.
Suka haɗu suka ce sun haɗu suna kiran gwamnatin jihar Kano ta ɗauki, da maluman ɗariƙa da maluman kowace ƙungiya dai su suka haɗu suka ce sun haɗu suna kiran gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki. Kuma hanyar da suka bi, abin ya zama abin dariya, ya zama abin takaici. Kuma duk mai hankali mai tunani idan ya ji, to ya san wannan al'amarin babu gaskiya a ciki, domin sun yayyanke masa maganganu da ya yi, suka yi editing nasu. Ai kamata ya idan su masu adalci ne kuma gaskiya suke so su tabbatar, ruwayar da yake bayarwa tun daga isnadi har matani har lambar littafi har lambar hadisi za su kawo wa gwamnatin jihar Kano, sai a duba shin wannan maganganu.
To, ma okay.